Bismillahir Rahmanir Rahim. A yi dai mu gani. Babi na 42. Gane cikina da aka yi a gidan nan ya kawo al'amura iri-iri, ba wurin abokiyar zamana kawai ba, har da sauran matan yayun Wada guda biyu, waɗanda su dukansu ba su samu haihuwar ba tukunna. Sai abin ya zama, hatta su da can ba wani shiri suke yi da Shahida ba, to a yanzu sun shirya sun haɗa kansu. Komai tare suke yi, ba ka raba su. Kowane lokaci suna manne da juna a ɗakin Hajiya Mairo. Su da kansu dai bai yiwuwa a faɗi tashin hankalinsu, to balle kuma na Shahida. A wannan lokacin ne kuma na samu kaina cikin tsananin kulawa, ba daga wurin Wada kawai ba har da mahaifiyar shi, wacce kowane lokaci hankalinta yake wurina. Gari na wayewa za ta turo a zo a duba ni, in kuwa ina wurinta to komai ma sawa take yi a yi mini, ba ta bari na in yi komai. Cikin 'yan watanni 2 kawai da gane cikin, sai ya yi girma da ya bai wa mutane mamaki. Masu shakka kan labarin shi da aka ba su suka daina, masu zaton ƙarami ne suka soma lissafi da tunanin watannin da suka dace da shi. A wannan lokacin, Wada ya sake shiga wani hali na tsakani a ɓangarena, yana tattali da farin cikin haihuwar da za a yi mishi a cikin dangin shi, a kuma gaban iyayen shi. Ta ɓangaren Shahida kuma tattali yake yi da ƙoƙarin ganin ita ma ta samu nata, wataƙila in so samu ne kafin in haifa nawa cikin. Duk da tsohon cikin da ke gare ni kasa danne kishina na yi, wai in kawar da kaina daga gare su. Ran nan ya fito daga ɗakinta ne muka haɗu da shi a babban falo yana shirin komawa wajen shi, ni kuma ina haurawa, sai kawai ya tsaida ni, wai zai yi min magana. Na ɗaga ido na kalle shi baƙin cikin shi ya kama ni. Zani ne kawai ɗaure a jikin shi kamar yadda suke yi. Ban tsaya sauraron maganar da yake nufin yi min ba na kalle shi na ce mishi, wai kai ba ka sa riga ne? Ya ɗago ido cikin natsuwa ya kalle ni. Ina ruwanki da sa rigata? Na ce to na ji, babu ruwana. Daga yau kar ka sake yi min magana. Na wuce shi kawai na yi tafiyata na shige wurina. Tun ban gama ba sai gashi ya biyo ni. Lafiyarki ƙalau yau? Ina kallon shi na fara kuka. Kuka kawai nake yi. Abin da kawai nake ganin zan yi kenan in ji sauƙin ciwon da zuciyata ke yi. Mai ya same ki Rahina? A kiɗime yake tambaya ta. Na ce mishi ka kai ni gida, ka kai ni gaban Inna da Yaya Buhari. Zan je can in haihu a gabansu. Na gaji da zaman gidan nan. Na gaji, in kuma ba ka kai ni ba ma zan yi tafiyata ba tare da ka sani ba. Tunda dai nema kake yi sai ka sa baƙin cikinka ya kashe ni. Sannan ne hankalinka zai kwanta. Har na kwanta da daddare sai ga Hamida ta shigo, wai in zo ana kirana. Ban ɓata lokaci ba na bi bayanta, bayan na rufe ko'ina. Wada yana ciki yana tare da ita ya sha kwalliya cikin ƙananan kaya, sai wani ƙamshi yake yi. Na koma can gefe na zauna, ina sauraron abin da za ta gaya min. Sai na ji ta ce kukan ne ya sa har idanuwanki suka kumbura haka? Mai ya haɗa ku har kike cewa ko ba a kai ki gida ba za ki yi tafiyarki? Me ya yi miki? Na yi shiru. Ta sake tambaya ta. Na rasa me zan ce mata. Wulaƙanta ni yake yi haka kawai ban san laifin da na yi mishi ba. Ta juya wurin Wada. Wulaƙancin me kake yi mata a wannan yanayin nata? Me ta yi maka? Yanzu kai ba ta baka tausayi ba? Ya maza ya ce ai ban san na yi mata wani laifi ba. Tsaye da ita kawai ne zan mata magana ta soma faɗin maganganu. Ya kwashe yadda muka yi duka ya gaya mata. A yi mishi maganganun da za ta yi mishi, ta kuma sallame shi ya tafi. Ni kuwa ta kalle ni ta ɗan yi murmushi ta ce, ke ba ki da haƙuri ne? Ina ruwanki da zanin da yake ɗaurawa? Da wannan tsohon cikin naki ma kishin shi kike yi? In an bar miki shi ina za ki kai shi? Kuma in ban da ƙuruciya ma ita yanzu murnar hakan take yi. Tsawon lokaci tana yi min magana, ƙoƙarin kwantar min da hankali take yi. Ki yi haƙuri ki kuma yi ta addu'a ki samu ki haihu lafiya. Shi ne a gabanki yanzu. Kar ki sake kallon abin da suke yi. Na ce mata to na tashi na tafi. Kwanaki 4 bayan nan Ummi ta umarce ni da dawowa wurinta saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko shine na gaya mata da Hamida ta yi cewar ta same ni ina kuka. Na biyu kuwa shine tambayar Wada watannin cikin da ta yi. Ya ce mata yana ganin kamar zan kai wata 6 ko 7. Da ta juyo wurina ta tambaye ni sai na yi shiru ban ce mata komai ba. Hamida tana daga can nesa kaɗan sai ta ce mata, Ummi na fa ji kamar dakta tana cewa wata 8 ne tun a wancan satin da muka je gwaji. Wada yana jin haka ya rufe ta da faɗa. Wa ya tsoma bakinki cikin maganar manya?
Ummi bata kula shi ba, ta sake kallo na ta ce min, "Gaya min Rahina, kin yi takwas?" Na ce mata i. Wada ya ce, "To ko tarewarki ma wata 8 ɗin bai ƙarasa cika ba, da ɗan saura kaɗan." Ta yi kamar bata ji shi ba. Ta soma jana da wani zancen. Da na miƙe kuwa da nufin komawa wurina sai ta ce min, "Haƙura kawai za ki ki zauna nan, in kika haihu lafiya kya koma wurin naki." Na ce mata to. Na ji daɗin hakan da ta yi min, don na daina ganin mu'amalar Wada da matar shi. In ba shigowa ya ba bana zancen shi. Tun sau ɗaya da ta ji ni ina cewa Hamida, dubi tuntuni gari ya waye, amma har yanzu yayanki bai shigo ba. Yana can ko me yake yi oho. Ta yi maza ta rufe ni da faɗa, ko ma me yake yi ina ruwanki Rahina? Ba za ki kwantar da hankalinki ki tasa al'amarinki a gaba ba, sai kin shiga harkar da babu ruwanki, dan dai ki jawo kanki ɓacin rai ko? Tun daga nan ban sake yin maganar tashi ba, sai dai abin yana zuciyata. Da kuma na lura da kyau sai na gane ita Ummi ne duk abin da ake yi ɗin bai gamsar da Shahida ba. Don ran nan tun safe ake tsegumin Hajiya Mairo tana can gidan Idris, wai tun dare suke rikici da Shahida. Ko me ya haɗa su oho. Ita kam Ummi kai da baka nan in ka tanka to ita ma ta tanka. Sai ni da Hamida ne masu kasa kunnen son jin labari. Kwana na 7 da dawowa wurin Ummi, Wada ya shigo ya same ni. Ina zaune a bakin gado. Hamida tana yanka min kankanar da nake sha. Ya karɓi wuƙar da ke hannun nata ya ci gaba da yankawa. Ita kuwa ya ce mata ta tashi ta tafi. Tana barin ɗakin ya kalle ni cikin natsuwa ya ce min, "Gaskiya ne Rahina, na yarda kin kusa haihuwa. Yau da safe da na kalle ki sai na ga duk kamanninki sun sauya. Gaya min abin da kike so a yi miki na shirin haihuwa. Kina so a ɗauko miki Inna ne ko Anty Rahina ko Baba Rahane mutuniyar kirki?" Na ɗan yi murmushi kaɗan a zuciyata. Na ji kamar in ce a ɗebo min su dukansu. Sai kuma na ga ban yi kara ba in na yi hakan, tunda mahaifiyar shi tana iyakar ƙoƙarinta a kaina. Sai na daure na ce mishi Ummi za ta wadatar da ni, ba sai an ɗauko min wani ba. Na tabbatar maganar tawa ta yi mishi daɗi. Amma sai ya ce min, ita ta ce in tambaye ki wacce kike so a kawo miki. Na ce to a bar su sai na haihu, sai kawai a gaya musu haihuwar. Ya ce to shi kenan. Har ya tashi zai fita sai ya sake tambaya ta, to yanzu abin a ce zan aika a zo min da mutum ɗaya don kaina, wa za ki bani shawarar ɗaukowa? Na ce sai in ce ka ɗauko innar su Sirajo. Ya maza ya ce haka ne Rahina, ke ɗin abokiyar shawara ce ta ƙwarai. Kwana 5 kawai daga nan innar Sirajo ta iso. Karɓa dai irin na karamci da Wada ya yi mata bai kwatantuwa. Mutanen da ke cikin gida hatta abokan shi da ke waje sai da ya ɗebo su suka zo suka gaishe ta. Innar Sirajo ta yi mamakin ganin daular da Wada ya bari. Ya tafi ya je ya kafa shagon sai da shayi. Na yi murmushi na ce ina gudun ceton rai ne. Ta yi maza ta girgiza kai ta ce a'a, rabon 'ya'yan nan ne ya kai shi can. Yanzu ba ga ki ba, yanzu ba ga ki cikin wannan lamari ba. Ai ina zuwa gida zan je in samu Hajiya Maude in yi mata albishir da cewar Rahinan ta dai ba ita kaɗai take zaune ba. Don kullum damuwarta ba ta wuce kina can ke kaɗai ba ki da kowa. Ba ni kuwa dama in gaya mata ba za ki rasa abokan mu'amala ba. Don hali shi ne abokin tafiyar mutum, ba duniya ba. Kuma ko na koma kowa da halin shi zai zauna. Wada ya shigo falon da muke zaune ni da ita ya zauna suka gaisa. Sai kallon shi take yi. Ashe dai baka manta da ni ba Idrisu? Ya murmushi ya ce ba zai yiwu in manta da ku ba inna. Sai dai wannan tunawar da ni ne na tuna da ku ba, Rahina ce. Innar Sirajo ta ce iko sai Allah. Ta shiga addu'a da fatan gamawa lafiya. Muna cikin hira mai daɗi ya katse ya ce zai tafi ya kwanta. Na zuba mashi ido ina kallon shi cikin takaici saboda wasu al'amura da zuciyata ta raya min. Shi kuwa sai ya kawar da kanshi can gefe ya miƙe ya yi tafiyar shi. Ita kuwa innar Sirajo kallon shi kawai take yi, tana ganin ɓacewar shi ta juyo ta kalle ni ta ce wa zai ga Idris a yau ya ce shi ne Wada mai shayi? Ko da ma can dai yaro ne mai tsafta, to amma ko kusa ba za ka yi zaton shi ne wannan ba. Ni ban ba ta amsa ba saboda abin da ke damuna a cikin raina. Washegari da hantsi Wada ya shigo cikin kwalliya. Yau ma ƙananan kaya ne a jikin shi, farin wando da farar riga, sai dai ita ɗin tana da ɗan ɗigo-ɗigon baƙi kaɗan a jikinta. Fararen takalma ya sanya, ga shi ya yi matuƙar gyaran gashin kanshi da ɗan madaidaicin suman da ke fuskar shi. Ko kallon shi ban yi ba balle in yi mishi wata magana. Ya gama gaisawa da kowa a wurin sai da ya tashi zai fita ya ce mini, to zo mana. Na yi kamar ban ji shi ba. Sai da innar Sirajo ta rufe ni da faɗa. Ina dalilin wannan abu haka?
Me wannan yaro ya miki da kike irin wannan fushi da shi? Tun jiya fa ina kallon ki, ashe ba kya ji da kanki ba? Ko menene ki bari ki haihu lafiya mana. Ummi ta yi kamar bata ji mu ba. Na tashi da ƙyar na bi bayan Wada zuwa ɗakin da na ga ya shiga. Me na miki? Menene dalilin hararar da kike yi min? Abin da na sani da dai in kin ganni ɗaure da zani ne kike hararata. To na daina, ba kya gani na da shi. Menene kuma? Maimakon in yi mishi wata magana sai kawai na soma yi mishi kuka. Da sauri ya kalle ni, me ya faru? Gaya min me ya same ki? Na sake yi miki wani laifin ne? Ban amsa mishi ba, zuwa can sai na ce mishi, ni kowa yana jin daɗi ban da ni. Kowa yana yin abubuwan da yake so ban da ni. In zauna da ƙyar in tashi da ƙyar, kwanciya ma baya min daɗi. Zama ma haka. Ko mai na yi yi kawai nake yi don ya zama dole in yi hakan, amma ba don na yi yanda nake so ba. Amma ku kuna ta jin daɗinku, kuna ta walwalarku, kuna ta nishaɗinku. Na gaji da wannan cikin, na gaji da shi. Hannu biyu Wada ya saka ya dafa kanshi tsawon lokaci kafin ya ɗago kai ya kalle ni, idanuwan shi sun ɗan canza alamar motsawar zuciya, ya ce min, muna walwala muna farin ciki da nishaɗi mu da wa? Mai ya same ki Rahina? Me yasa kike so ki zama mai butulci akan ni'imomin da Ubangiji ya yi miki? Ko kin san fatan da duk matan gidan nan ke yi a yau bai wuce su ga kansu a matsayin da kike ciki yanzu ba? Me yasa kishi yake so ya rufe miki ido ya hana ki ganin abin da ya dace? Shahida matata ce, ya zama dole in tausaya mata in kuma fahimtar da ita cewar ko da haihuwa ko babu ina son ta, tana kuma da muhimmanci a wurina. Maganar tashi ta daki zuciyata sosai. Hawaye suka ci gaba da gudu a kan kumatuna. Har ya gama maganganun shi ban sake ɗago ido na kalle shi ba. Sai kuma zuwa can ya gaji ya yi shiru. Da na juya zan fita sai ya yi maza ya kamo ni. Zo ki ji Rahina, kar ki tafi ranki a ɓace. Ba na son ganin ki cikin ɓacin rai. Tausayin ki nake ji, na san kina wahala da ɗawainiya. To amma ba ni da yanda zan yi ne, da ina da hali zan karɓe ki ki huta. Iyakar abin da zan iya shi ne na yi miki kulawa da addu'a. Ba ni da wani abu bayan wannan. Ki yi haƙuri da maganganun da na yi miki, raina ne ya ɓaci. Kin ce kin gaji da cikina, cikin da duk masoyina yake taya ni murnar samun shi. Wasu da yawa kuma suke baƙin ciki. Ga wata can kuma tana kwana kuka saboda bata samu irin wannan alherin a tare da ni ba. Ke kina cewa kin gaji. Sai yaushe ne Rahina? Sai yaushe za ki yi farin cikin ɗawainiyar da kike yi, wacce na zamo ni ne sanadinta? Ya sake jawo ni ya zaunar da ni kan cinyar shi guda ɗaya. Ban bijirewa hakan ba saboda ya riga ya yi min kalaman da suka sa na ji kunyar maganganun da na yi mishi. Na kuma ƙudura wa raina yau wuni zan yi ina istighfari saboda na gane na yi butulci. Babu wani jin daɗi da farin cikin da nake yi Rahina wanda ya wuce in ga watanni 9 kacal da mai da aurenmu. Za ki sake haifar min wani ɗan a gidanmu, a gaban iyayena da dangina masu sona. To masu saurare, bari mu dakata.